الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid Al-Furqan da ke a Delit, a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 6 da watan 8, shekarar hijira 1444, wanda ya muwafaka da 26 da watan 2, shekara ta 2023. Muna nan a cikin littafin mu na Adabul Mufrad na babban malami Imam al-Bukhari, wanda ya rasu hijira da shekara 256, Allah ya gafarta masa. Wannan shine majalisi na 17 a cikin wannan littafi. Za mu tashi babu iza nasahal Abdul sayyidihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب إذا نصح العبد لسيده. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد إذا نصح لسيده وأحسن عبادة ربه له أجره مرتين. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا المحاربي قال حدثنا صالح بن حي قال: قال رجل لعمرو الشعبي: يا أبا عمرو، إنا نتحدث عندنا أن الرجل إذا أعتق أم ولده ثم تزوجها كان كالراكب بدنته. فقال عامر: حدثني أبو بردة عن أبيه قال: قال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لهم أجران: رجل من أهل الكتاب آمن بنبيه وآمن بمحمد صلى الله عليه وسلم فله أجران، والعبد المملوك إذا أدى حق الله وحق مواليه، ورجل كانت عنده أمة يطأها فأدبها فأحسن تأديبها وعلمها فأحسن تعليمها ثم أعتقها فتزوجها فله أجران. قال عامر: أعطيناكها بغير شيء، وقد كان يركب فيما دونها إلى المدينة. قال حدثنا محمد بن علاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريد بن عبد الله عن أبي بردة عن أبي موسى قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المملوك الذي يحسن عبادة ربه ويؤدي إلى سيده الذي فرض طاعة ونصيحة له أجران. قال حدثنا موسى قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا أبو بردة بن عبد الله بن أبي بردة قال: سمعت أبا بردة يحدث عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المملوك له أجران إذا أدى حق الله في عبادته، أو قال في حسن عبادته، وحق مليكه الذي يملكه.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu idan nasaha al-abdu li sayyidihi, idan bawa yayi zama na lahiya na sayin zuciya da mai gidansa. Wannan kalma ta an-nasiha ko kuma annasu akwai ta cikin hadisi, addinin nasiha. Shine addini tsarkin zuciya ne, mutum zai tsarkake zuciyarsa ya bauta ma Allah, ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi abin da Alqur'ani ya zo da shi, ya bi shugabanni, sannan ya yi zaman lahiya da kowa da kowa. Kenan wannan kalma tana fa'idantar da mu cewa izana sahla abdu li sayyidi, idan bawa yayi zama na lahiya, zama na sayin zuciya da mai gidansa, miye zai samu na lada na sakamako wajen Ubangiji. Wannan hadisi na 202 hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a nan, haka ya fitar da shi a cikin As-Sahih hadisi na 2546, haka Imam Muslim ya fitar da shi da Imam Malik a cikin Muwatta hadisi na 1772. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Isma'ilu qala haddathani Malikun an Nafi'in an Abdullah ibn Umara anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Duk waɗanda suke karatun hadisi sun san wannan abun da ake ce ma silsilatu zahabiyya. Wannan shine isnadi mafi inganci cikin isnadodi na hadisi wajen Imam al-Bukhari. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa, in ji Abdullah bin Umara, innal abda idza nasaha li sayyidihi, lalle bawa idan yayi zaman lahiya ga shugabansa, yayi zamna da shi zama na tsarkin zuciya, wa ahsana ibadata rabbih, kuma ya kyautata ibada ubangijinsa, to lahu ajruhu marratayn, yana da lada guda biyu: lada ta zaman lahiya da mai gidansa da tsarkin zuciya, sannan kuma gashi lada ta bin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan abun da mutum zai samu kenan idan ya bi mai gidansa, sannan kuma ya zaka yayi ma Allah Maɗaukakin sarki ibada. Hadisi na gaba shi ma kamar wanda ya gabace shi, hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin As-Sahih, hadisi na 98 da kuma 300 311, sannan kuma da sauran wurare ya fitar da shi kamar yadda ya saba. Imam Muslim haka ya fitar da wannan hadisi da Al-Humaidi cikin Al-Jam'u baina Sahihaini. Imam Bukhari yake cewa haddathana Muhammad ibn Salam qala akhbarna Al-Muharibi qala haddathana Salih ibn Hayy qala qala rajulun li Amir ash-Sha'bi, wani ya ce ma Amir ash-Sha'bi, ɗaya daga cikin tabi'ai, ya Aba Amr, ya kai baba Amr, inna natahaddasu indana anna rajulan idza ataka umma waladihi thumma zawwajaha kana karrakibi badanatahu. Yace ya Aba Amarin, ana ba da labarin cewa wai idan mutum ya intar da baiwarsa wadda ta aihuwa masa ɗan ɗa ko ɗiya, sannan wannan baiwar tasa ya aure ta, to mutane na ganin cewa kamar dai wanda ya hau dabbar shina, kamar dai wanda dama dai mutum yana takinta kuma ya sake ya aure ta, yanzu ma yana takinta, yana ga kamar duk abu guda ne. Haka mutane suke gani, suna ganin ma ƙarar shi barta a matsayin baiwa ya ci gaba da mu'amala da ita, tunda ko aurenta yayi bayan ya intar da ita zai yi irin mu'amala ta aure ne da ita. Kenan mutane suna ganin abun da yayi kamar wani abu ne wanda ba wani fa'ida ke da kwai ba. Haka mutane suke cewa. Yana tambaya Amrun Sha'bi. Faqala Amir, sai Amir ya ce mishi haddasani Abu Burda, ya ce baban Burda ya bani labari, an abihi, daga babansa, babansa shine sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Musa al-Ash'ari. Qala, yake cewa qala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Musa al-Ash'ari yake ce musu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatul lahum ajran, mutum uku suna da lada guda biyu. Rajulun min ahli alkitabi amana bi nabiyihi wa amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam falahu ajran. Mutum na wanda Kirista yake ko ba Yahude kuma yayi imani da Annabi Musa ko da Annabi Isa cewa lalle annabawa ne na Allah, sannan kuma yayi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan suna da lada guda biyu. Wannan su ne kuma Allah ya ambata mana a cikin ƙarshe ƙarshen suratul Ali Imran ko wa in min ahli kitabi illa la yu'minuna bihi qabla mautih. Ba nan ba, akwai inda aka yi bayanin su a cikin kusan ƙarshe ƙarshen suratul Ali Imran. Wannan yana nuna cewa mutum zai samu lada guda biyu wanda ya zaka yayi bauta ta Allah a addinin musulunci, kuma ya reda da cewa waɗancan da suka gabata annabawa ne na Allah. Kenan kun ga wannan zai samu ladarsa guda biyu. Ko wannan zamanin mutum wanda yake Kirista ko ba Yahude irin na asali na gaskiya wanda ba su ce Annabi Isa ɗan Allah ne ba wane ne, to wannan mutum ya musulunta ya kama addinin musulunci, shi ma zai iya samun irin waɗannan lada. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta ma ɗaya daga cikin shugabanni wanda aka rubuta ma letter. Manzo Allah yake ce mishi aslim taslim yu'tika Allahu ajraka marrataini, kayi imani ka miƙa wuya zaka samu ladaka guda biyu, lada ta imani da Annabi Isa da kuma imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal abdul mamluku, da kuma bawa wanda yake ƙarƙashin wani, iza adda haqqallahi, idan ya ba da haƙƙin Allah, duk abin da Allah ya ce ai yake yi, abin da Allah ya ce a bari ya bari, wa haqqa mawalihi, sannan ya ba da haƙƙin shugabanninsa, wannan shi ma zai samu ladarsa guda biyu. Wa rajulun kanat indahu amatun, da mutunan da yake da baiwa, ya ta'uha, yana takin wannan baiwar tasa, fa addabaha, ya ladabtar da ita, fa ahsana ta'dibaha, sannan ya kyautata mata ladabi, ya tarbiyantar da ita tarbiya ta gari, Wa allamaha, ya koya mata karatu, ko yasa aka koya mata karatu, fa ahsana ta'limaha, ya kyautata koyarwar nan tata na karatunta, summa a'taqaha, sannan ya intar da ita, fatazawwajaha, kuma ya aure ta, to falahu ajran, shi ma yana da lada guda biyu. Kaga ga lada aikin da yayi na alkhairi, na tarbiya, na karantarwa, kuma ga lada ta ya aure ta. To kai ma haka, akwai wanda take aiki cikin gida, ka tarbiyantar da ita, ka sa ta makaranta, ta san karatu, sai ka ce to ka aure ta. To kai ma kana da irin waɗannan lada guda biyu in uwar gida za ta bari fa. To qala Amirun, to waɗannan su ne wanda suke samun lada guda biyu a wurin Allah. Ba ana nuhin lada biyu ba, ana nuhin sakamako guda biyu. Sakamako ya fi ƙarfi saman kan lada. Lada shine a rubuta mutum lada ɗaya, biyu, amma yake ce sakamako, to wani abu ne wanda Allah kaɗai ya san iya adadin abun da zai ba mutum. Qala Amir, Amirun Sha'bi yake cewa a atainaka ha bi ghairi shay'in, yake ce ma Salih ibn Hayyin, wannan hadisin mun baka shi ba tare da wahala komi ba. Wa qad kana yarkabu fi ma dunaha ila al-Madina, ya ce akwai abubuwan da sai mutun ya tafi garin Madina ya amso su, magana wanda bata ma kai wannan hadisi ba, hadisi wanda bai kai wannan hadisi ba girma, to sai mutum ya tafi Madina ya karanto sannan ya dawo. Amma kai kuma kawai daga zaune ya ce na baka darasi ba tare da kai wahala komi ba. To mu kuma sai mu dubiya muka samu kanmu, a ga sai ga an ga maka hadisi 30, mutum ko bai damu ba. Yasa suka ce in mutum bai wahala ba na wajen neman ilimi, to ilimin nan nasu ba zai ji ɗanɗanon daɗin shi ba. Annabi Musa ya ce laqad laqina min safarina haza nasaba, ta yi da muka sha wahala wajen wannan balaguran namu. Duk gwagwarmayar da Annabi Musa ya tare da Bani Isra'il, sai da ya koma yana cewa lima tu'zunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, yana cewa me yasa kuke cutar da ni kuma kun san ni manzo Allah na gare ku? Amma babu inda aka ji Annabi Musa ya ce ya wahala sai wajen neman ilimi. To shi yasa kai ma wurin neman ilimi in baka wahala ba, to lalle babu zancen ka samu ilimi. Ko ka same shi, sai dai ta bakin mai ta'alimi ka samu abun da ba zai daure ba. Wannan kuma hali ne na neman ilimi, sai mutum ya wahala, ya wahala, ya wahala sannan ya samu. Aka ce idan kaga mutum ya kai inda ya kai, to in bai bi dare ba ya sha rana ko. To mutum ya kewaya, ya kewaya sannan ya tattaro. Ba a samun ilimi a zamna kawai, babu wani abu da ake yi na harrakawa, sai an taita, an taita, an taita, an taita, sai a tattaro, sai ka samu ilimi mai seti wanda yake da albarka. Kuma sai ka riƙa roƙo Allah ya sa maka albarka. Allah ya sa mana albarka a ilmumukan mu. Wannan hadisi na 104 shi ma hadisi ne ingantacce kamar wanda ya gabace sa. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin as-Sahih, yake cewa haddathana Muhammad ibn al-Ala qala haddathana Abu Usama an Burair ibn Abdullah an Abi Burda an Abi Musa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, in ji Aba Musa, al-mamluku alladhi yuhsinu ibadata rabbih, bawa wanda zai kyautata bautar ubangijinsa, wa yu'addi ila sayyidihi alladhi furida alaihi min ta'ati wan nasiha, sannan yayi ma shugaban sa ladabi, ya ma mai gidansa ladabi na abun da aka ce ya masa na da'a yana masa, da kuma na tsarkin zuciyar zama da shi, lahu ajran, shi ma yana da sakamako guda biyu, sakamako na bauta ma Allah da kuma nema mai gidansa biyayya. A hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce kamar wanda ya gabace sa. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana qala haddathana Abdul Wahid qala haddathana Abu Burda an Abdullah ibn Abi Burda qala sami'tu Aba Burda yuhaddisu an abihi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam al-mamluku lahu ajran, lalle bawa zai samu sakamako guda biyu, iza adda haqqallahi fi ibadatihi, idan ya kyautata bautar Ubangiji, ibada Allah ka kyautata ta, ka ba da haƙƙinta, aw qala fi husni ibadati, ko ya kyautata ibadar shi ga Allah, wa haqqa malikihi alladhi yumliku, kuma ya kyautata haƙƙin mai gidansa, ya kyautata haƙƙin su, ya zamna lafiya da su, yan musu abun da yake na da'a ne. Sai malai ce:
باب العبد راع. قال حدثنا ساعل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالأمير الذي على الناس راع وهو مسؤول عن رعيته، والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عن رعيته، وعبد الرجل راع على مال سيده وهو مسؤول عنه. ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. قال حدثنا أحمد بن عيسى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني محزمة بن بكير عن أبيه عن عبد الله بن سعد مولى عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قال: سمعت أبا هريرة يقول: العبد إذا أطاع سيده فقال أطاع الله عز وجل فقد أطاع الله عز وجل، فإذا عصى سيده فقد عصى الله عز وجل.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu al-abdu ra'in, lalle bawa shi ma mai kiyo ne game da abun da aka basa na mai gidansa. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Imam Malik ya fitar da shi a cikin Muwatta hadisi na 992 da sauran malaman hadisi. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Isma'il ibn Abi Uwais قال حدثنا مالك عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in, dukkan ku masu kiyo kuke, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma kowane za a basa abunda za a tambaye sa game da abunda aka basa kiyo. Kowane an basa kiyo, sannan kuma za a tambaye sa game da abunda aka basa kiyo. To sai aka fara ka misallai, kai da kanka kiyon kanka aka baka, kuma za a tambaye ka duk abubuwan da Allah ya baka a jikinka a matsayin kiyo gare ka. Za a tambaye ka me idanuwanka suke kallo a matsayin kanka kenan kai ɗan adam, me suke kallo? In halal suke kallo za su gai, in haram suke kallo za su gai. Za a tambaya hancinka menene yake shakawa, za a tambaya bakinka me yake ambatawa, hannayenka za a tambaye su komi, sai an tambaye shi a jikinka akan cewa menene yake aikatawa. Kenan kaga kai da kanka ka kula da haƙoƙin jikinka, saboda duk tambayar da za a maka game da gaba ta jikinka ka san amsar da zaka badawa. Radda ba halshe zai magana ba, mi zai magana? Allah ya ce gaɓoɓi ne za su yi magana. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim bima kanu. To kaga wannan abubuwa yana nuna za a maka tambaya game da komi, kuma za a ba da amsa yadda take babu ƙarya a wannan rana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ba da misalai, yake cewa fal amirul ladzi ala nasi ra'in, shugaba wanda aka sa shi shugabanci ga mutane, ko da ko mutanen nan mutum 5 na ko mutum 10, to wa huwa mas'ulun an ra'iyati, za a tambaya ka, ka kula da haƙƙin wane da wane da wance da wance? In baka kula da haƙƙin su ba, kaga zaka samu sakamakon ka wurin Allah. Warrajulu ra'in ala ahli baitihi, mutun shi ma mai kiyo ne akan iyalin gidansa, ɗiyanka da matanka da duk wanda kake da faɗa a ji a kansa. To lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ke ma mai kiyo na, wa huwa mas'ulun an ra'iyati, kuma za a tambaye ka akan waɗannan mutanen da aka baka kiyan su. Wa abdur rajulu ra'in ala mali sayyidihi, haka bawa shi ma mai kiyo ne akan dukiyan mai gidansa, wa huwa mas'ulun anhu, za a tambaya sai ya kula da dukiyar mai gida. Duk yadda kai da dukiyar mai gida, to sai Allah ya tambaye ka. Ala, manzo Allah ya ce ku saurara, kullukum ra'in, dukkan ku makiyaya ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma kowa za a tambaye sa akan abun da aka ba sa kiyo. Sai hadisi na gaba, hadisi ne hasan, kamar da malaman hadisi suka fitar da shi, duk da yake akwai Abdullahi bin Sa'ad Taimi maula Aisha radiyallahu anha, yana cikin kibarut tabi'in. Ibn Hibban ya ambace shi a cikin As-Siqat, haka Ibn Hajar cikin Taqribut Tahzib ya ambaci cewa wannan mutumin maqbul ne, ana karɓar hadisi gare sa. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Ahmad ibn Isa qala haddathana Abdullah ibn Wahab قال أخبرني المخرمة ابن بكير عن أبيه عن عبد الله بن سعد مولى عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قال سمعت أبا هريرة يقول، يا جاء أبا هريرة yana cewa العبد إذا أطاع سيده, bawa idan yamma mai gidansa biyayya ya masa da'a, faqad ata Allah azza wa jal, haqiqa ya ma Allah madaukakin sarki biyayya. Fa iza asa sayyidahu, idan ya saba ma mai gidansa, faqad asallaha azza wa jalla, haqiqa ya saba ma Allah madaukakin sarki.
Kun ga wannan yana nuna ashe bawa yana samun sakamako guda biyu kamar abin da ya gabata, idan ya ma Allah sannan ya ma mai gidansa biyayya. Haka idan ya musguna ma mai gidansa bai masa da'a ba, to lalle shi ma ya saba ma Allah. Na'am.
باب من أحب أن يكون عبدا. قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا سليمان بن بلال عن يونس عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: العبد المسلم إذا أدى حق الله وحق سيده له أجران. والذي نفس أبي هريرة بيده لولا الجهاد في سبيل الله والحج وبر أمي لأحببت أن أموت مملوكا.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu man ahabba ay yakuna abadan, wanda ya nufin dama ya kasance bawa. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin as-Sahih, hadisi na 2554 da 50 da 48. Haka Imam Muslim hadisi na 1665 da kuma sauran malaman hadisi daban-daban. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Isma'ilu qala haddathani Sulaiman bin Bilal an Yunus an Zuhri an Sa'id ibn al-Musayyib an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-abdul muslimu, bawa musulmi, idza adda haqqallahi, idan ya ba da haƙƙin Allah na bautar Allah, wa haqqa sayyidihi, kuma ya ba da haƙƙin shugabansa, lahu ajran, yana da sakamako guda biyu. Wallazi nafsu Abi Hurairah biyadihi, sayyidina Abu Hurairah sai rantsuwa, Abu Hurairah ya rantsuwa ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwarsa take da hannu, rayuwata take da hannunsa, ina rantsuwa da wanda rayuwata take da hannunsa, Allah kenan. Laulal jihadu fi sabilillah, ba dan saboda yin jihadi wajen ɗaukakar da kalmar Allah ba, wal hajjul, da kuma yin aikin hajji, wa birru ummi, da yamma mamata biyayya, to la ahbabtu an amuta mamluka, ya ce da ya so ya kasance ya mutu yana bawa, saboda ya samu sakamako guda bi, ya ma Allah da'a sannan ya ma mai gidansa da'a. Abin da yasa Abu Hurairah ya ambaci waɗannan abubuwa, abubuwa ne idan mutum na bawa to ba zai samu damar yin su ba da kyau. Na farko shine aljihad fi sabilillah. Idan mutum yana bawa kaga bai isa ya ta jihadi ba sai da izinin mai gidansa, amma in mutum ɗa ne zai iya tafiya jihadi. Wannan abu na farko kenan. Wal hajji, da kuma aikin haji. In bawa yayi aikin haji kaga ko an intar da shi sai ya sake aikin haji. To wannan yake nuna cewa yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda sai na Abu Hurairah ya duba ya ce ba dan su ba da ya so ya mutu yana bawa. Wa birru ummi, ya ce da yamma mammarsa biyayya. In bawa yana bawa to kaga mai gidansa kadai zai riƙa yi ma wasu abubuwa, ko da iyayensa suna sai ya musa wani aiki, in ba da izinin mai gidansa ba zai iya ba. To amma idan mutum yana da hurriya, yana da inci, to zai iya shi duk ayyukan da yake so, babu akan wani ya hana shi, musamman in dai ba su danganci saba Allah ba. To sai na Abu Hurairah ce ba da waɗannan abubuwa ba da ya so ma ya mutu yana bawa. Wannan kenan. Babu.
باب لا يقول عبدي. قال حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثني ابن أبي حازم عن العلاء عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يقل أحدكم عبدي أمتي، كلكم عبيد الله وكل نسائكم إماء الله، وليقل غلامي جاريتي وفتايا وفتايا وفتاتي.
Na'am, Imam al-Bukhari ya ce babu la yaqulu abdi, gan mutun ya ce ma bawansa, ya ce masa bawansa. Wani hadisi na 109 hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fitar da shi a cikin As-Sahih hadisi na 2249. Imam Ibn Abi Dunya ya fitar da shi cikin littafin sa As-Samt hadisi na 366. Haka Imam An-Nasa'i cikin Amalul Layl wal Amalul Layl Amalul Yawm wal Layl ya fitar da wannan hadisi, hadisi na 241. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Muhammad ibn Ubaidillah qala haddathani ibn Abi Hazim an al-Ala an abihi an Abi Hurairah an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yaqul ahadukum abdi amati. Manzala sallallahu alaihi wasallam dan mutun ya ce gan mutun ya ce bawa na ko kuma baiwata, Kullukum abidullah, dukkanin ku bayan Allah na, wa kullu nisaikum ima'ullah, dukkan matan ku su kuma bayan Allah na. Kenan gan mutun ya kira wani ya ce bawa na ko kuma ya ce baiwata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wata kalma wadda yake jin daɗi a kira shi da ita kamar a ce mishi Abdullah. Allah ya ce subhanallazi asara bi abdihi laylan tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdi. Wannan ita ce kalmar da manzo Allah yake jin daɗin a ambata masa. To wannan yake nuna ba wanda za a ce ma bawa na ko baiwata, sai dai ka ambaci kalmomi kamar haka. Wal yaqul, mutun ya ce gulami, jariyati, wa fataya wa fatati, ya ce yaro na ko kuma yariyar shi, wanda suke matsayin bayan shi na. Wanga kalmomin da mutun ya ji su ya tabbatar da kalmomi ne wanda ake ambata wa bayu, a ce gulami, mu ambato a hadisan baya, Ibnu Umar ma'a gulamihi, yana tare da yaransa. To wannan su ne kalmomin da ya kamata a ambata, ba a ce bawa na ba ko baiwata. Na'am.
باب هل يقول سيدي. قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد بن سلمة عن أيوب وحبيب وهشام عن محمد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يقولن أحدكم عبدي وأمتي، ولا يقولن المملوك ربي وربتي، وليقل فتاي وفتاتي وسيدي وسيدتي، كلكم مملوكون والرب الله عز وجل. قال حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن الفضل قال حدثنا أبو مسلمة عن أبي نضرة عن مطرف قال: قال أبي: انطلقت في وفد بني عامر إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أنت سيدنا؟ قال: السيد الله. قالوا: وأفضلنا فضلا وأعظمنا طولا؟ قال: فقال: قولوا بقولكم ولا يستجرينكم الشيطان.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu hal yaqulu sayyidi, shin mutum zai iya cewa sayyidi, ya ce ma shugabansa sayyidi? Wannan kalma wadda ake ambata ana iya ce haka nan ko ba iya cewa. Wannan hadisi na 210 hadisi ne ingantacce, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin musnadkinsa, haka Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah duk sun fitar da shi a cikin As-Sunan. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Hajjaj ibn Minhal qala haddathana Hammad ibn Salma an Ayyub wa Habib wa Hisham an Muhammadin an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yaqulanna ahadukum abadi wa amati, gaddayan ku ya ce bawa na ko baiwata, wala yaqulanna al-mamluku, shi kuma wanda yake da bayu gayyace rabbi wa rabbati, shi kuma bawa gayyace ma mai gidansa ubangiji na ko kuma uwar gijiyar shi. An gane ko? Kai gakkace ma mai gidanka, shi kuma mai gidanka gayyace maka bawansa ko baiwarsa, shi kuma bawan gayyace ma mai gidansa ubangijin shi ko kuma uwar gijiyarsa. Wal yaqul fataya wa fatati, kai dai ka ce yaranka ko kuma yariyarka haka wadda take matsayin baiwarka, wa sayyidi wa sayyidati, ko kuma mutum ya ce ma mai gidansa mai gidana ko kuma mai gidata, mata ko maza. Kuma wannan kalma ana itlaqin ta da mace tana iya ce mijinta haka a cikin suratul Yusuf ko menene ake cewa sayyidaha ladal bab. To wannan yana ta ce mijinta sayyidinta, saboda wannan Laraba suna da irin wannan kalmomi na girmamawa. Ba haka sunan ka Tanko a ce Tanko, ana sai mutanen Tawa su kadai suka yi waɗannan abubuwa, amma ana girmamar da mutum na a darajantar da shi, a ce mishi me suke ca, me suke ca, irin wani kalmomi masu kyawu, irin wani sayyidi wane ne wane ne, wannan yana da daɗi. Amma a kira mutum haka kawai ko wasu babu, to wannan babu tarbiya ta gari da ciki. To haka ake cewa kenan a ce sayyidi wa sayyidati, kullukum mamlukuna, ya ce dukkaninku gabaki ɗayan ku bayu ne, wa rabbukumullah wa rabbullah azza wa jal, ubangijinku shine Allah madaukakin sarki. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari bai ya fitar da shi a nan, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad, haka Imam Abu Dawud ya fitar da shi. Imam al-Bukhari yake cewa حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن الفضل قال حدثنا أبو سلمة عن أبي نضر عن مطرف قال قال أبي مطرف yake cewa babana ya ce da ni in talaktu fi wafad bani amirin ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace mun tafo cikin wafad. Wafad shine kamar tawaga ta mutane. Akwai lokacin da aka ce ma amul wufud, shekarar da mutane suka yi tazawa kabilu kabilu suna mubaya'a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin waɗanda suka zaka wajen mubaya'a akwai wanda ake ce ma Bani Amir. Suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faqalu, suka ce anta sayyiduna, kai ne sayyidinmu. Qala, ya ce as-sayyidullah, sayyidi shine babba gabaki ɗaya Ubangiji shine Allah. Qalu, suka ce wa afadaluna fadalan, kahi mu falala, wa azamuna tulan, kahi mu kyauta, shine dogo hannu, ba tsawon hannu ba, ana nuhin kyauta ita ce ake nuhi da dogo hannu. Shi yasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ya ce wanda za ta biyo wa bayan shi cikin matansa ita ce wadda ta yi kowace tsawon hannu. Sai aka ta ana ta gwada wa ga wai tsaya hannu, a ana nuhin kyauta. Sai da Zainab da ya ji ta rasu, suka ce ashe abin da ake nuhi kyauta. To an ce mutum yana da dogon hannu, ana nuhin yana da kyauta. Kun ba irin dogon hannun mu ba na bari a yi mu wani dogon hannu, to ba irin shi ba kuma. To ya ce suna ta gayin maganganu masu girma. Qala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faqala, sai ce da su qulu bi qaulikum, kai ku fasan abun da kuke gai, wala yastajriyannakum ash-shaytan, da shaytan shi kamba ma ku kuna ta kamba ma wani, ku ce ai daga wani shikenan. Irin wannan kalmomin da ake gaya mutum sai kan shi ƙara girma, a ce wani ai duk duniya na, yana sa halaka ka, sai a ce ai kai duk duniya na, ka kai kuma sai ka ji wani girman kai, kai an ce ma duk duniya shikenan. To shine suka zaka suna tayi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duba fa duk abin da aka ce da shi a matsayin shi na shugaba, haka ne manzo Allah shugaba ne, a matsayin shi na mafi falala, shine afdalu khalqillahi alal itlaq, babu mai ja akan cewa duk cikin halittun Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kowa falala, babu wanda yake ja cewa inna Allah takhazani khalilan kamar takhaza Ibrahima khalila, Allah ya riƙe ni maji daɗin sa yadda ya riƙe Annabi Ibrahim. Wannan sannan kuma aka ce yayi kowa falala, yayi kowa dogo hannu, yayi kowa badawa. Sayyidina Aisha take cewa manzo Allah falalarsa da ba da kyautarsa yadda ka san ruwa in suka zaka wannan iskan da yake zawa bayan ruwa mai ɗan karan daɗi, manzo Allah yayi haka nan ba da kyauta, musamman idan watan Ramadan ya kama. Manzo Allah bai cewa babu, da ka tambaye shi baka na zashi, bai cewa babu, an hana, bai cewa. To kaga waɗannan kalmomin duka sun dace da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai yake hannunka mai sanda, ba da kanshi yake ba, a da mu da za mu biyo wa baya. Yace ma waɗanda suke ga wannan kalmomin, ku riƙa saita kalmominku, ku riƙa daidaita su, gammi gashe ɗan ya rinjaye ku, ku ambacin su wurin da wani zai girman kai har ma ya kai na rena mutane, saboda ya ga ana ta ambace shi da wasu kalmomi, ana ashakh al'allama wane ne wane ne wa, sai gaba ɗaya ya ji shi duk garin gaba da malami. Haka wani zai ce shi duk gari babu da malami, babu malamin shi duk gari yake ca, kaga ya ce shi jahili na. To me ya kai shi da wannan abun? Shine kambamawa, a ce ai kaza ai kaza ai kaza. Wannan da irin waɗannan mutanen masu kambamawa ake yi, saboda su ɗalibai su suke yi sama da kai haka sai a buga ka in kana da me ake ta son suna da kuma son shahara, sai a girmama ka a darajantar da kai, sai kaga kai kafi kowa gaba ɗaya, sai kai ta abubuwa na rashin nagarta, kuma daga baya a gano ashe ma me ake ca da Hausa shiru na ko, sai a gano shiru ne. Allah ya sauwake. To kenan kai in kaga ana kamba maka, sai na Abubakar ya ga ana kamba ma shi, me yake cewa? Allah ga ka kama ni da abun da suke gai, Allah ka gafarta mun abun da ba su sani ba sai kai ka sani. To kaga wannan shine ya kamata mutum yayi halin dattako, shi kuma wanda zai kambamawa shi kuma ya ji tsoron Allah, wanda bai kai ba ka ce ya kai, kaga kai wani abun da ba daidai ba. Zamu ga a gaban menene za a ce. Babu.
باب رجل راع في أهله. قال حدثنا عارم قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالأمير راع وهو مسؤول، والرجل راع على أهله وهو مسؤول.
والمرأة راعية على بيت زوجها وهي مسؤولة. ألا وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu ar-rajul ra'in fi ahlihi, mutum a namiji mai kiyo ne akan gidansa. Mun ga bawa mai kiyo ne akan dukiyar mai gidansa. Nan kuma kai namiji kana da iyali, to Allah zai tambaye ka wannan iyalin naka da ɗiyanka da kuma matanka, ya ka kula da su. Wannan hadisi kamar wanda ya gabace sa hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fitar da shi. Imam Bukhari yake cewa haddathana Arimun قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالأمير راع وهو مسؤول، والرجل راع على أهله. Namiji shi ma za a tambayarsa iyalansa da ɗiyansa wace tarbiyya ya ba su, wa huwa mas'ulun, shi ma za a tambayarsa akan wannan abun. Wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha, mace ita ma za a tambaye ta kiyan da aka bata a gidan mijinta, wa hiya mas'ulatun, ita ma za a tambayar ta. Ala wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Na'am.
قال حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أبي سليمان مالك بن الحويرث قال: أتينا النبي صلى الله عليه وسلم ونحن شببة متقاربون، فأقمنا عنده 20 ليلة، فظن أن اشتهينا أهلنا، فسألنا عمن تركنا في أهلنا فأخبرناه، وكان رفيقا رحيما، فقال: ارجعوا إلى أهلكم فعلموهم ومروهم وصلوا كما رأيتموني أصلي، فإذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم وليؤمكم أكبركم.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa haddathana Musaddadun. Wannan hadisi shi ma kamar wanda ya gabace sa hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari da kansa ya fitar da shi a cikin as-Sahih, hadisi na 6008. Yake cewa haddathana Musaddadun قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أبي سليمان مالك ابن الحويرث قال، Malik ibn Huwairis yake cewa ataina ran nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu shababatun mutaqaribuna. Yace mun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna mu matasa 'yan shekaru warin juna, muna 'yan shekaru 25, 30 haka, muna warin juna. To fa aqamna inda 20 lailata, ya ce muka yi dare 20 wurin manzo Allah, muka yi kwana 20 wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa zanna anna ishtahaina ahlina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga tana yiwa iyalanmu suna da bukatan mu, kama ya kamata mu koma gida, iyalanmu ga abun ya dame su a ce babu mai gida har tsawon kwana 20 yana makaranta. Fasalna an man tarakana fi ahlina, sai tambaye mu ya labarin iyalanku suke. Fa akhbarnahu, sai muka ba sa labarin cewa ai iyalanmu suna can mun baro su, mu kun mun zo wajen karatu. Kaga wannan yake nuna cewa wani lokaci fa sai ka bar ta ka ta kayo karatu. In ka ce kullun zaka ci gaba da jin daɗin zama tare da ita, to kaga babu karatu gare ka. Ga wasu bayan Allah suka ta shekara 2 da wani abu suka bar matansu a gida. To kai ma sai ka riƙa irin wannan jihadi mai ɗan karawaya, ka bar ta ka ce ka yo karatu ka dawo, ka bar ta kai karatu ka dawo. Haka ake so. Ba dan ka ce ba ta barin ka kawai da ka ita in dan ma san kana son karatu ba ta ma zancan ta hana ka. Yace wa kana rafiqan rahiman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai tausasa muna kuma ya kasance mai tausayin muna. Wannan su ne tabi'u nagari na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake so mu riƙa koyi da su, wa in tuti'u tatadu. Faqala, sai manzo Allah ya ce da mu irji'u ila ahlikum, ku koma a gida tunda yanzu kun yi kwana 20 kun sha darasi kun sha karatu. Mun san majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kullum cikin karatu na ake, babu tsaya. Kullum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komi na shi karatu na. Shi yasa aka ce laqad kana lakum fi rasulillahi, komi na shi koyi ne ake yi da shi. Wanda ya kwana 20 can kaga shikenan kuma ya zama malami. To kai ma haka ake so kai ka ware wani lokaci kana ta kawai ka ce kai karatu. Karatu kaɗai za ka yi kullum, karatu da sai da ranar da dare da sai. In kai wata guda karatu na gaske, wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, to shikenan ka zama malami. Duk abin da zai biyo baya kawai compliment ne ake caku da turanci, duka ƙari ne.
An gane, amma irin wanga mutum ya ɗauko nan ya buɗa nan ya ruhe ya taita, wannan kuma yayi kame kame dai. To mazalla ce a koma gida, fa allimuhum, ku sanar da su karatun da kuka ɗoka. Wannan shine abun da yake rayar da karatu, a sanar da shi. Ka ɗoka ka koyar, to sai naka ya tsaya kuma ya ƙaru. Karatu ne kaɗai in kana ba da yake ƙaruwa, amma dukiya in kana ba da dibin kake ragiya zatai, kai kana dube ragiya zatai. Shi kuma karatu in kana ba da ma ƙaruwa ne yake yi. To matuƙar baka ba da, wanda ka sani ma yana ƙara yin ƙasa, amma in kana ba da sai kai ta samun wasu abubuwa na daban na karatun. Sannan kuma manzo Allah ya ce wa muruhum, ku umarce su da abu wanda yake nagari su yi, ku hana su abun da bai da kyau su bari. Wasallu, sannan ku yi sallah kamar ra'aytumuni usalli, kamar yadda kuka ga ina yi. Kenan ku koya musu irin sallar da ni koya muku. Fa iza hadaratis salatu, idan lokacin sallah yayi, wal yu'azzil lakum ahadukum, a samu dai ya tashi ya zama ladani yayi kiran sallah. Wal ya ummakum akbarukum, wanda yi ku sanin karatu to shi zai ba da sallah, ba girma ba na jiki da shekaru, a iya karatu, wanda yafi ku iya to shi zai jagorancin sallah. Babu.
باب المرأة راعية. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة عن الزهري قال أخبرنا سالم عن ابن عمر أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. الإمام راع وهو مسؤول عن رعيته، والرجل راع في أهله، والمرأة راعية في بيت زوجها، والخادم في مال سيده. سمعت هؤلاء عن النبي صلى الله عليه وسلم، وأحسب النبي صلى الله عليه وسلم قال: والرجل في مال أبيه.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu almar'atu ra'iyatun, mace ita ma mai kiyo ce a gidan mijinta. Mun ga bawa akan dukiyar mai gidansa, mun ga mai gida akan iyalinsa, yanzu kuma mace akan gidan mijinta. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Abu al-Yaman qala akhbarna Shu'aib ibn Abi Hamza an az-Zuhri qala akhbarna Salim an Ibn Umar annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannen ku mai kiyo ne kuma za a tambaye sa abin da aka ba sa kiyo. Al-imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, shugaba wanda aka ba shugabanci mai kiyo ne, za a tambaye sa akan abin da aka ba sa kiyo. War rajulu ra'in fi ahlihi, mutum namiji a gidansa shi ma za a tambaye sa akan abun da aka ba sa kiyo. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mace a gidan mijinta za a tambaye ta kiyan da aka bata a cikin gidan mijinta. Wal hadimu fi mali sayyidihi, yaro a cikin dukiyan mai gidansa za a tambaye sa dukiyan nan ta mai gidansa yaya kula da ita. Yace samitu haula anin nabi sallallahu alaihi wasallam, na ji waɗannan kalmomin daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ahsabu nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kuma lalle ina sa ran cewa ina kyautata zaton manzo Allah kuma sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa war rajulu fi mali abihi, yaro dan da a cikin dukiyar babansa, dai ya ce wagga dukiya ta babana ta, shi abun da ya ga dama ciki, to ai ba kai kaɗai kuma aka aifa ba ko? To kaga ko kai kaɗai ne ma ba kai kaɗai zaka ci gado ba, akwai wasu wanda za su iya cin gado bancinka. Kenan wanda yake nuna cewa ko dukiya ta babanka ta dakka ta handama da babakere kana sata kai abun da kaga dama, wannan ba daidai na ba. Allah zai tambaye ka akan abun da aka baka kiyo. Na'am.
باب من صنع إليه معروفا فليكافئه. قال حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني يحيى بن أيوب عن عمارة بن غزية عن شرحبيل مولى الأنصار عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صنع إليه معروف فليجزئه، فإن لم يجد ما يجزئه فليثني عليه، فإنه إذا أثنى فقد شكره، وإن كتمه فقد كفره، ومن تحلى بما لم يعط فكأنما لبس ثوبي زور.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa babu man suni'a ilaihi ma'rufun falyukafi'u, wanda aka masa abu nagari, aka masa kyautatawa, to shi ma ya maimaita irin wannan kyautatawar da aka yi, shine mukafa'a. Mutum zai ma kyauta, to wannan kyauta da ya maka, ko baka iya komi ba, ka ce Allah ya saka da alkhairi.
Ko abin da ake a da na akai ɗagiya ta abinci, sai a ɗan ba yaron da ya kai ‘yar dala 2 ko dala 10. Wannan shine mukafa'a. A yi maka abu, kai ma ka maimaita kusan irin abun da aka maka. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a nan, Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin As-Sunan. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Sa'id ibn Ufair qala haddathani Yahya ibn Ayyub an Umara ibn Gaziyah an Shurahbil mawla al-Ansar an Jabir bin Abdullah al-Ansari qala qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man suna ilaihi ma'rufun, wanda aka masa abu nagari, wanda aka kyautata masa, to falyujzi'u, shi ma ya saka da irin wannan abun da aka masa. Fa in lam yajid ma yujzi'u, idan bai samu abun da zai sakawa ba, falyusni alaihi, yayi yabo, yayi addu'a akan wannan da ya masa wannan kyautatawa. Fa innahu iza asana faqad shakarahu, idan yayi addu'a to kamar yayi godiya na. Idan mutum ya baka wani abu, ya ma kyauta, ya muku, to wannan ku riƙa cewa Allah ya saka da alkhairi, ku riƙa masa addu'a. Sisa daga cikin aqida ta gari ta malaman salaf, ba su raida kai wani aiki na gari a mance da kai. Duk abin da kai na alkhairi sai an riƙa tunawa, ana Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi. Masallaci ne aka gina, to za a ce wanda ya wannan masallacin Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi, ai ta masa addu'a. Masallaci ne aka baku, muna zaune muna karatu, Allah ya masu wannan gida albarkan, Allah ya sa musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Haka duk wani abu da aka yi ba za a ɓoye ba, ba a ɓoye sunan wanda ya yi, sannan za a riƙa kiran shi ana mishi Allah ya saka da alkhairi, ko da ko bayan bai da rayuwa na. Wannan shine hali na addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in katamahu faqad kafarahu. Idan mutum ya ɓoye a maka abo, ka ƙi bayyana wanda suka maka, ka ƙi musu addu'a ta alkhairi, to wannan ka kamar ka kafurce mu wannan abun da suka maka na, kamar ka ɗauki wannan abun da suka maka ba komi ba. Wa man tahalla bi malami uta, manzala ce duk wanda yake ƙawata da abun da bai da, kana nuna kana da karatu ashe ƙarya ne, kana nuna kana da hali ashe ƙarya ne. Ka zo gidansu ka aro mota da ƙatayyan mantur da hulla irin wannan na jika biyar biyar irin su Abdulazizi, da takalma irin na jika 30, ta ga wani yana ta walƙiya ta ce kai wangawa da dama dama shi. Iyayenta su ga lalle ga mai kuɗi, ashe duk kayan aro na ka aro. To in kai irin waɗannan abubuwa aka baka mace ta zaka ta ga cewa wannan ƙatayyan mantur ba taɓa ganin ta ba, kaza babu, kaza babu, kaga sai aure ya lalace. To duk wanda yake nuna kama yana da wasu abubuwa ashe ƙarya ne, duka koki ne. Musan koki ko? Kamar koki ne, ashe a halin yadda yake ba haka nan ne ba. To faka annama labisa sawbi zur, kamar ya sa tufan ƙarya na gare shi. Wannan zai ta ya aro kayan mutane yana tamaka da su. MC zaga suna zan yi haka, sai ya aro wanda wani ya zazzabe, ko kattan takalmi wani wanda ya zaka daga Abuja, irin wannan kattan takalmi ya zakka, ashe duka ƙarya ta ƴan mata ne za a yi wa ƙarya. Allah ya sauke. To.
قال حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن الأعمش عن مجاهد عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من استعاذ بالله فأعيذوه، ومن سأل بالله فأعطوه، ومن أتى إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا فادعوا له حتى يعلم أن قد كفأتموه.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa na'am, wannan hadisi hadisi ne ingantacce kan wanda ya gabace sa. Imam Ahmad ya fitar da shi, haka Abu Dawud, Nasa'i a cikin As-Sunan. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Musaddadun qala haddathana Abu Awana an al-A'mash an Mujahid an Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam man ista'aza billahi fa'izu, wanda ya nemi tsari ga Allah to lalle ku tsare shi. Wanda ya ce yana neman tsari da Allah to wannan mutunan ku ƙyale shi da ku taba shi. Wa man sa'ala billahi fa'atu, wanda ya ce da Allah a bashi to shi ma ku bashi. Shi sa Allah yake cewa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron Allah wanda duk abun da za ku roƙo kuna ta a baku dan shi, dan Allah, dan Allah. Duk wanda ya gama ka da Allah to zuciyarka ta yi taushi a kansa, sannan in wani abu yake so in kana da ka bashi, in wani abu yake son ka yaye mishi in kana iyawa ka yaye mishi, in kyaliya ne ka ƙyale shi in dai ya gama ka da Allah.
Wa man ata ilaykum ma'rufan, duk wanda ya muku abu nagari, to fa kafi'uhu, ku mishi mukafa'a, ku maida mai da irin abun da ya muku na alkhairi. Fa in lam tajidu, idan ba ku samu abin da za ku iya mishi ba na mukafa'a, fada ulahu, ku masa addu'a, hatta ya alama an qad kafa'atumu, sai ya san da lalle kun masa abun da zai ji daɗi a ransa. Mutum in ya baka, yana jiran ka masa wani abu wanda shi ma zai ji daɗi. Ya baka, ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maida alkhairi, kaga shi ma zai ji daɗi. Amma in ka yi shirin ka tafiya, kaga wannan ya nuna cewa ba kai godiya ba. Sai babu mu na ƙarshe.
باب من لم يجد المكافأة فليدع له. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس أن المهاجرين قالوا: يا رسول الله، ذهب الأنصار بالأجر كله. قال: لا، ما دعوتم الله لهم وأثنيتم عليهم به.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu man lam yajidil mukafa'ata falyad'u lah, wanda bai samu abin da zai iya maida wani abin da aka masa, to sai ya yi wanda ya masa wannan alkhairin addu'a. Wannan hadisi shi ma kamar wanda ya gabace sa, hadisi ne ingantacce. Abu Dawud ya fitar da shi a cikin As-Sunan, haka Al-Hakim cikin Al-Mustadrak. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Musa ibn Isma'il qala haddathana Hammad ibn Salma an Sabit an Anas anna al-muhajirin qalu, muhajirai wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina suka ce, ya Rasulullah, suka ce ya manza Allah, zahabal ansaru bil ajri kullihi, suka ce mutanen Madina ai sun ta da lada duka gaba ɗaya, saboda sun ba mu gidaje, sun ba mu dukiyoyinsu, sun muna komi, sun muna goma ta arziki. Har mutum zai ci zaɓi matar da kake so ya rabu da ita, ta ƙare idda, ya aura maka ita, ya baka gida a cikin gidan ka zamna. Kaga duk wanda zai maka wanga abun, lalle ya kai matuƙa wajen yi maka abu wanda yake nagari. Suka ce lalle duk sun kwashe lada, in ji muhajirai. Suka ce ansar duk sun kwashe lada. Manzala ce la, ba su kwashe lada ba, ma da autumullah lau, matuƙar kuna musu addu'a, kuma za ku samu kutankwacin irin abun da suka samu na lada. Wa asnaytum alaihim bi, kuma kuna yaba musu, kuna yi musu addu'a da abun da suka muku na alkhairi, za ku samu alkhairi na irin nasu na samun lada. Allah ya sa gaba ɗaya mu yi tarayya a cikin lada. Duk wanda suka mana abu na kyautatawa, duk wanda suka taɓa mana alkhairi, ko suke nan ga muna ko za su muna, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ba ƙasar mu kwanciya hankali, Allah ya ba garin mu kwanciya hankali, Allah ya ba mu kwanciya hankali a gidajen mu, Allah ya sa mana albarka a karatutukan mu, Allah ya sa mana albarka a kasuwannan mu, Allah ya ba mu kwanciya hankali da iyalan mu, Allah ya ba mu kwanciya hankali da duk wanda muke tare da shi. Allah ya sa mu dace da alkhairin duniya, mu dace da alkhairin lahira. Waɗanda suke ca ayi addu'a sa su, muna fata da mu da su duk abin da yake na alkhairi na Allah ya haɗa mu da shi gaba ɗaya, duk abin da yake na shari na Allah ya tsare mu gabaki ɗaya da mu da su. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu.